Kai tsaye muna yi mai 'yan uwa da abokanan arziki barkansu da zuwa wannan tasha tamu mai suna King Update Academy. Muna musu barka da zuwa wannan tasha mai tarin albarka. Na farkon yau ne ka fara cin karo da wannan tasha tamu, kafin mu shiga cikin shirin namu, da Allah ka danna mana subscribing a wannan tasha tamu, sannan ka tabbata ka danna mana liking, kuma ka yi ma 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyo domin yana da matuƙar amfani. Kai tsaye wannan bidiyo, idan a Telegram ka ci karo da shi, za ka ga link da za ka danna zai kai ka YouTube ka kalla. Idan kuma a YouTube ɗin kake, in kana neman link na wannan application da zamu yi magana wanda ake samun dala 25, wanda kuɗin ka sai ya kai dala 200 za ka yi withdraw, kuma da OPay ake withdraw, su za su yi converting su sa maka kuɗinka a cikin account naka. Saboda haka masu buƙata su ga yadda ake registration, na farko abin da za su yi shine, idan a cikin Telegram kake, za ka danna link ɗin kamar haka. Idan kuma a YouTube kake, za mu sa link ɗin a description na wannan bidiyo namu. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin. Na farko ga Telegram ɗinmu wannan da shi za mu yi amfani, wannan Telegram ɗin, saboda shi ne yake ba mu sauƙi wajen ganin cewa mu nuna mutane yadda za su yi registration. Idan ka zo ka danna Telegram kamar haka, so gashi zan sa password ɗina, ko in ce thumbprint. So gashi kamar haka, kai tsaye ya kawo mu cikin group ɗin King Update Academy. Saboda haka idan baka cikin wannan group, shi ma zan sa link ɗin a ƙasan bidiyon mu na YouTube channel ɗin mu. Shi ma za ka iya dannawa kai join ɗin group ɗin mu na King Update Academy, domin a cikin muke kawo update ɗin mu da YouTube channel ɗin mu. TikTok wajen gabatarwa ne, mu kawo mutane mu ce ga inda za su je su samu link, domin TikTok suna da wani tsari na community guideline ɗin su wanda ba kowanne bidiyo za ka zo ka ɗora ba su bar maka shi. Sukan iya rufe maka account ko kuma su sa maka warning, wanda daga nan account ɗinka zai lalace, da kayi posting ba zai ke tafiya viral ba. Kai tsaye abin da za ka yi shine, idan ka zo cikin tashar mu, idan a YouTube kake, za ka iya dannawa ka ga link ɗin da za a yi registration na wannan application a description, sannan za ka ga link na group ɗinmu na King Update Academy. Kuma idan kana so ka samu nasara a cikin wannan bidiyon da muke yi, dole ne sai ka tsaya ka kallaci bidiyo yadda zai ma'ana daga farko har ƙarshe. Hakan ne zai baka dama ka fahimci akan abin da ake so a yi magana, kuma haka registration da shi kai ma ka samu nasara. Wannan application sun zo da tsari mai kyau, ina ganin cewa kuma za su taimaki mutane, ko kuma in ce suna taimakon mutane, wanda mutane ne kawai zaka kawo da sun yi registration da shi za su baka dala. So mutum 10 kaɗai suke da buƙata ka kawo. Iya 10 nan ka kawo, za su baka dama ka withdraw. Kuma ba wai iya mutum 10 kawai za ka kawo ba, ina ga ma farkon withdraw ɗinka shine abin da za ka fara kawo. Kai tsaye na farko ga mu a cikin group ɗinmu na King Update Academy a Telegram. In kana so ka shiga ma, za ka iya zuwa Telegram kai searching ɗin King Update Academy. Idan kai searching ɗin King Update Academy, zai nuna maka wannan group. Yana da mutum kusan 13,000. Gashi nan dai bai karasa 13,000 ba, amma dai 12,000 ne da mutum 900 yanzu haka abin da ya nuna mana. So abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna wannan link kamar haka. Zan nuna muku shi. Wannan link ɗin, kun gansa, wannan link ɗin shi za ku danna. To wannan link ɗin shine wanda na application ɗin da za ku samu dala 25 da kayan rijista. Kuma duk wanda ka kawo, bayan bai fahimci dala nawa suke bayarwa ba in ka kawo mutum. So bayan ka zo ni, sai ka danna wannan link ɗin. Idan ka danna haka, zai baka dama, sai ka ɗan jira shi. So gashi za mu ɗan jira shi. Mai saurare, sai ka yi haƙuri da wannan bidiyon sakamakon akwai matsaltsalu na network. Na farko abin da za ka yi shine wannan option na farko nan gurin, za ka sa sunanka, sunanka za ka sa da na babanka, amma sai ka ɗan ba da gap. Idan ka sa kamar idan sunanka Musa, sai ka ɗan ba da gap, sai ka sa Musa Abdullahi, kamar sunan babanka Abdullahi, sai ka sa Abdullahi a gaba. Sai na biyu, wannan guri na biyu nan kuma za ka sa sunan naka da na babanka, amma a haɗe, kada ka ba da gap, sai ka sa Musa Abdullahi nan. Sai nan kuma sai ka sa email ɗinka. Nan email ɗinka, ka tabbata kana aiki da email. Nan shi ka sa email ɗinka. So bayan ka sa email ɗinka nan, menene abu na gaba? Nan sai ka sa password ɗinka. Password ɗin da zaka sa ya kasance password ɗin da zaka sa password ne mai inganci, saboda kar wani ya gane password ɗinka. Abin da zaka sa shine sai ka sa kamar idan sunanka Musa ko Abdullahi ko da sauransu dai, sai ka sa sunanka, sai ka sa ƙarshen number wayanka ko guda biyu a farkon password ɗin. Kuma ya zamana farkon rubutun naka na farko babba ne, ba wai ɗan ƙarami ba. Nan ma abin da zaka yi shine a nan abin da ka saka a wannan gurin, to shi zaka maimaita a nan, shi zaka maimaita nan, confirm password. Idan ka gama sa, menene zaka yi abu na gaba? Shine sai ka zo ka danna wannan gurin, gashi nan, Sai ka sa good. Wannan guri, ga wani guri nan da ɗan round kamar zero, sai ka danna good. Bayan ka saka bayanan ka, ni already na riga na yi rijista da shi, yasa ba zan sa muku bayanai ba, amma na yi muku bayani dalla dalla yanda za ku fahimta. Insha Allah na san dai kana fahimtar harkan online, ko baka fahimta irin bayanan nan da nan, in dai ka nutsu za ka gane me nake nufi. To bayan ka yi wannan, shine abin da za ka yi. So kun gani, yanzu na yi rijista, amma kai tsaye yanzu zan shiga muku cikin application ɗin, saboda ni ina da rijista da shi. Zan danna login in ɗin nan. So kamar haka, tunda ni ina da rijista da shi, bara ku gani. So gashi kamar haka, da password da komai. Yanzu direct zai kai mu, za mu yi using gashi. So ni ina da rijista da shi. So kamar haka, kun gani, idan ka yi rijista da shi, kai ma in ya dawo da kai baya, abin da za ka yi, sai ka zo ka danna gashi login in ɗin nan. So bayan ka danna login in ɗin nan, gashi kamar haka, za ka ɗan jira shi. Okay, nan sai na canza saboda email ne a gurin. So bara mu sa email. So yanzu zai wuce. So yanzu za ku ga ya wuce. So kun gani, yanzu nan zai wuce, sai kun ɗan jira kaɗan sakamakon akwai matsaltsalu na network. Yanda na nuna muku nan, haka kowa zai yi wajen yin rijista na wannan application. So dole sai mun ɗan jira shi, mun ba shi dama. To alhamdulillah, gashi nan yana running. So kowa ya tsaya ya kallaci bidiyon nan daga farko har ƙarshe, hakan ne zai baka dama kai ma ka samu abin da muke magana a kai. So gashi nan dai yana search, ku bari ya buɗe. To sai kun ɗan jira saboda inda nake yana da ɗan damuwa na network, amma da ya gama za mu shiga cikin shirin. Gashi nan dai yana searching. Dole sai mutane sun ɗan yi haƙuri, saboda shi irin wannan bidiyo da muke yi, idan baka tsaya ka fahimce daga farko har ƙarshe, za ka ma dududu baka da wata riba, kallon ma zai zama ba shi da amfani. To yana dai searching har yanzu, masu saurare ku ɗan yi haƙuri, amma insha Allah na san yanzun nan zai wuce, tunda dole sai ya kai mana har ƙarshe, in ba haka ba zai dawo da mu baya, kuma bidiyon yana da tsayi saboda wanda suke sauraron mu su fahimta yadda ya kamata. So yana dai searching har yanzu. Yana searching. Sauraro, dole sai ka yi haƙuri, har yanzu yana searching. Insha Allah yanzun nan zai wuce. To gashi nan dai muna jira. Kai tsaye dai abin da ya kamata in yi bayani a kai kafin ya buɗe, na ga zai ɗan ja mana lokaci. Na farko, bayan ka yi registration, abin da za ka yi, ga wani guri nan, wannan gurin gashi an sa copy link, shi za ka danna. Idan ka danna wannan gurin, za ka copy link naka. Bayan ka copy link naka, za ka je ka nemi abokananka ko group ko WhatsApp ne ko story ne, duk inda dai ka san kana da people, kana da jama'a, inda za ka je ka tura wa mutane su yi rijista da shi. Bayan ka kwafa, za ka je ka yi musu pasting ɗin link ɗinka. So sannan akwai wannan gurin shi ma, idan kana so ka yi withdrawing na kuɗinka, so ga layi guda uku a nan ƙasa, bara in nuna muku shi kamar haka. Tunda bai buɗe ba, da ya buɗe a sama zai nuna min gurin. To amma yanzu bai buɗe ba saboda me? Bidiyon zai yi tsayi. Ga wani guri, wannan gurin shi za ku danna. So ga shi kamar haka, zan danna shi. So dole sai ya buɗe, amma in bai buɗe ba, abinda zan danna, zan danna cash out ɗin nan. Idan na danna cash out ɗin nan, zai nuna min gurin da zan sa wannan ɗin, zan sa account number na. Amma na so dai a ce ya buɗe nuna mutane gurin, so zai iya bani wahala ta nan, amma bara in gwada in gani, maybe za a iya samun nasara. To alhamdulillah, kun ga dannawar yayi amfani. So yanzu dan ya nuna min cewa wancan gurin ya wuce, ya wuce. Yawwa, to matsala ɗaya, yanzu kun ga ina da dala 575. So amma bara mu dawo nan.
Kuma mutane su sani cewa akwai task da ake yi. Ba haka kawai za ka yi withdrawing ɗin kuɗinka ba, akwai task da za ka yi. Yawwa, to alhamdulillah. To kamar yadda kuka sani, na ce muku idan ya buɗe, yawwa, kun ga kaman a nan gurin. So gashi a nan gurin, wannan gurin shi za ku danna, a nan za ku sa account number ku. So in kana da OPay, OPay ɗinka za ka sa. Zan shiga, za ku ga da iya abubuwan da suke ba biyan kuɗi. So kowa sai ya tsaya ya kula da kyau. So kamar haka, gashi idan ka danna haka, gashi sai ka danna wannan gurin select method ɗin nan. Gashi idan ka danna shi kamar haka, gashi nan zai baka first ma abin da zai fara nuna maka OPay. Gashi nan su PayPal, su wane ne, su BTC, bank card, gashi nan wanda kake da shi zaka sa. To mu dai OPay za mu saka. In ka sa OPay ɗinka nan, sai ka fara sa sunanka, ka sa sunanka, sai ka sa numban wayanka da kake amfani da shi na OPay ɗinka, ka cire ziron farko, ka sa sunanka, ka sa number wayarka. Can ba sai ka sa, tunda ka rubuta OPay sun san menene account number ka. Kana gamawa sai ka danna wannan gurin. So yanzu abin da yasa ba zan sa ba, already na riga na sa wannan account ɗin gwaji nake da shi. To kowa haka zai yi. Sannan na gaya muku dole sai mutane sun yi task. Task ɗin nan kuma ga inda ake yin su, shi ma bari in nuna muku. Nan za ku shiga wannan gurin, shi za ku shiga ku yi task. Saboda haka ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ku yi ma ƴan uwa sharing ɗin wannan bidiyoyin domin su kalla su amfana da irin wannan bidiyoyi da muke yi. Wassalamu alaikum.